Akan yi aure sai daga baya bayyana matan nan tana da aljani ko mijin yana da aljani. Idan matan tana da aljani kafin auren, sai aka lulluɓa masa ba a gaya masa ba, sai bayan aure sai ya bayyana, yana da dama ya ce baya buƙata, a mayar masa da abun da ya kashe. Idan shi ne yake da aljani, yake da taɓin kai, ba a gaya masa ba, ba a gaya mata ba, sai bayan aure, sai tana da zaɓi, in ta ga dama ta ce ba za ta iya zama da shi ba, kuma dole a raba su. Haka na abin da ya shafi ciwon kuturta mai tsaga jikin da mara tsaga jikin. Mutum ya auri mace ba a gaya masa ba, kuma an san akwai, tana da shi kafin a yi aure, yana da dama ya ce a mayar masa abin da ya kashe, ya fasa, ko bayan an tare ko kafin a tare. Hakanan abin da ya shafi cuta na farji. To cuta da ke cikin farjin mace ko namiji, shi wannan za mu zo bayani a kansa. Akwai wanda yake ɓanci mata, akwai wanda yake ɓanci wato ainihin maza. Tamma nan mala ya kawo mana aiboba ne guda uku: da hauka, da ciwon kuturta mai tsaga jiki, da ɗaya kuturta ɗin ita ce baras, wanda take ɓata fata. To wannan guda uku akan iya samun namiji da su, akan iya samun mace da su. To amma akwai ƙarin guda ɗaya wanda shi malam bai kawo ba, shine azyata. Wannan aibi ne da ana iya samun namiji da shi, ana iya samun mace da shi. Wato shine yin ba haya a lokacin jima'i. Sai zama da duk lokacin da za a yi jima'i da ita za ta yi ba haya, ko kuma shi zai yi ba haya. To dukkaninsu suna da zaɓi. Ko ɓangaren mace aka samu, mijin ya ga dama ya ce a mayar masa da abun nan ɗinsa, da kuɗinsa, da abun da ya kashe. In ita ne sai ta ce tana da zaɓi a riba su. Wannan duk ana iya samun ɓangaren namiji da ɓangaren mace mai irin wannan.